أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu lafiya. Allah kuma ya zaunar mana da ƙasarmu lafiya da yalwar arziki. 'Yan uwa, kamar yadda bayanai suka gabata, na yi bayani akan magunguna ko cutuka da magungunansu. A wannan sati insha Allah zan yi bayani akan typhoid da malaria, wanda yawa yawan mutane wannan cuta tana addabar su, yara ƙanana, maza da mata. Sakamakon yawan tambayoyin da suka taru suka yi yawa akan malam maganin typhoid da malaria da sauransu. Wanda typhoid da malaria cuta ce mai hatsarin gaske, wacce idan tafiya ta tafiya har operation ana yi, wato dashen hanji. Allah ya kare mu. 'Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ku muna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi sharing da liking. Insha Allah za ku same mu a wannan channel tamu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kamar ko da yaushe, kamar kullum, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shirin a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Da farko, kafin na ba da magani, zan yi bayani akan abin da ya shafi asbab ko a'radu hazin. Na'am. Kafin na shiga cikin gundarin shirin gadan-gadan, zan yi bayani akan abin da ya shafi mecece ma malaria ko me typhoid, kuma waɗanne alamomi ne ake gane cewa mutum yana ɗauke da typhoid, ko kuma a'rad, wato abubuwan da suke bujirowa mai cutar malaria ko typhoid. Malamai likitocin musulunci na duniya gabaki ɗaya sun yi bayani akan cewa ita malaria, wato wata malaria kalma ce a dunƙule da take iya samun ɗaya daga cikin 'yan adam, wato a jikin jinin mutum, wanda kuma sauro ne ke haddasa wannan matsalar. A taƙaice kenan. Sai kuma to ta yaya ita wannan cuta take ciruwa daga wannan jiki zuwa wannan jiki? Sai suka ba da amsa akan cewa tusamma tafiliyatul musabbaba lil mardil mutasawwirat, wato wannan cuta ana ɗaukar ta ne ko kuma ana la'akari da ita ko kuma ana ambatatta da wato wasu ƙwayoyi ne na virus da suke shafar mara lafiya wanda yake da wannan cutar. Sai kuma idan sauro ya ciji mara lafiya da wanda yake ɗauke da wannan cutar, sai ya je kuma ya ciji wanda ba shi lafiya, mai lafiya, sai ya kamu da wannan cutar. Wannan shine a taƙaice abin da ya shafi wato yadda ake ɗaukar wannan cutar. Sai kuma a'rad, waɗanne abubuwa ne suke bujirowa mai cutar malaria? A'radul malaria, tazharu a'radul malaria bi shakal am, wato ita malaria tana bayyana ne da wani yanayi ga baki ɗaya, fi guduna asabi ma'aduda ba'al lis'atul bu'ud, shine wasu 'yan satuka ƙididdigu, wato wanda sauro ne ke haddasa ta. Tujadu hunaka anwa'un mu'ayyana bil virus, ana samun wasu alamomi wanda suke ƙarara wanda suke nuna virus ne na wannan cutar, allati bi imkaniha an tabqa fi kabadi fi halati sabat, wanda waɗannan ƙwayoyin sukan ɗarsu ko sukan shafi hantar mutum kai tsaye, duna an tasabbabu zuhura a'rad fawriya, ba tare da sun bayyanar da alamar wannan malaria ba a gaggawar lokaci, a'a, a hankali za su shiga jikin mutum. Wanda shine idan mutum bai ƙoƙari ya je asibiti ba, ya je aka gwada shi, ya ta ɗirkan magani, bai san cewa ga abin da ke damunsa ba, har sai abu ya zo ya yi ƙarfi. Allah ya kiyaye. Sai wa min a'radul malaria, yana daga alamomin malaria, qad tazahara a'radul malaria ba'da 6 aw 7 ayyam.
Alamomin malaria sukan bijirowa mai cutar malaria kwana 6, bayan kwana 6 zuwa kwana 8 min lahazati ta'arud fili, da yadda za ta bijirowa yaro ƙarami. Tashmilu a aradul ghaliba, mafi yawanci ana samun wasu abubuwa da suke bijirowa mara lafiya ko wanda yake ɗauke da cutar malaria. Na ɗaya akwai alhuma, akwai zazzaɓi, allati turafiquha ƙash'iriya, wanda yake yawan ciwon kai ko yawan jiki ka ji shi gabaki ɗaya da zafi da sauransu. Sai na biyu, mufaja'at bidatul hararat, za a iya samun one time ko lokaci ɗaya za a ga mutum jikinsa ya ɗauki zafi. Yumkin an yi turafiqu ma'a farɗu ta'arud, wanda zai iya sa ka ga mutum yana ma wata jijjiga haka a jikinsa. Sai kuma na uku, suda'an aw taba'an gaira mabrur, sai ka samu mutum ba aikin fari ba na baki, amma kuma me ya gaji, ga kasala da sauransu. To duk wannan alama ce ta malaria. Sai na huɗu, a alamul adlat, wato ciwon gaɓoɓi, ka ji gaɓarka, ƙafarka ko wata gaɓa taka ta jikinka tana ciwo. Sai na biyar, ilaman batniya su'ubatu fil hadam, ka ji cikinka yana zafi, yana ciwo da kuma nauyi, kaga cikinka ya yi nauyi haka kamar wanda mutum ya ci abu ya kumbura sosai. Sai na shida, shu'uru bil igma inda julusu, ka ji mutum yana jin nauyin zama, aw wuqufu sari, ko kuma ya tashi da sauri ba zai iya ba. Wa'annan su ne kaɗan daga cikin alamomin malaria. Sai abin da ya shafi typhoid, 'yan uwa masu albarka, shi ma zan yi bayani akan menene typhoid kuma wa'annan alamomi ne suke ake gane cewa mutum ya kamu da typhoid. Wato idan aka ce typhoid, mardu typhoid aw typhoid huma typhoid hiya kullaha musammiyat mardin wahid. Wato wa'annan kalmomin kuka ce typhoid ko typhoid ko au huma typhoid, hiya kullaha musammiyat mardin wahid, wato duk ana kiransu da suna ɗaya. Ya hadusu bi sabil isabati bi bacteria salmonella typhi, wato ana samun wannan abubuwan da suke haddasa wannan matsala ko cutar typhoid daga wata bacteria ce da wani virus da yake ake samunsa a jikin abubuwan da za mu bayyana nan gaba insha Allah. Wa ala ragam min annahu nadir al-hudus fi dawl mutaqaddima, mafi rinjaye kuma mafi yawanci ana samun faruwar wa'annan abubuwan a wasu dauloli wanda suka gabata, illa annahu yashkulu tahdidan khatiran ala hayati fi dawlatin namiya, sai dai ana samu kaɗan daga cikin wasu dauloli ko wasu ƙasashe masu tasowa, khasatan al atfal, musamman a wajen yara ƙanana. Wa yantaqil mardu typhoid lil insani bi wasitatil ma, wato cutar typhoid tana ciruwa ne ta hanyar ruwa, mutum ruwan da ya sha gurɓatacce ne, au ta'am, ko kuma menene abinci malusi wanda ya shafi wannan cutar, au natijatul ihtikal bi shakhsil musabil mardi, ko kuma a'a mutumin da yake da wannan cutar ka yi amfani da abin da ya shafe shi, shi ma za ka iya ɗaukar wannan cutar. Na'am, sai abin da ya shafi a aradul awwaliya limar typhoid, wato alamomi na farko wanda mai typhoid yake gane cewa yana ɗauke da wannan cuta typhoid. Na farko, irtifa'i tadarruji fi hararati jismi, mutum ya ji jikinsa ya yi zafi sosai. Wata silama alwaqati ila 45 daraja celsius, ya zamanto cewa wannan zafin ya ci gaba har zuwa lokaci minti 5 ko zuwa 40, wato ɗigo 5 cikin 40 na zafin wannan ciwon nasa. Sai na uku, na biyu, asida, ciwon kai, kaga mutum ɓarin kansa yana ciwo musamman dab da bayan la'asar ko dab da la'asar. Wani lokacin sai a ɗauka cewa ma aljanu ne, to gaskiya ba matsala ba ta aljani, matsala ce ta typhoid, sai mutum ya gaggauta zuwa asibiti ya ga likita. Sai na uku, shu'uru bil iya'i wal irhaq, kaji mutum yana jin jikinsa da kasala da sauran wasu abubuwa da suka shafi wannan cutar. Sai na huɗu, a alamul adlat, kaji ciwon gaɓoɓinka sun riƙe suna ta ciwo, kai ba a Kaya ka ɗauka mai nauyi ba, jikinka yana ciwo da sauransu. Sai na biyar, ifrazul irqu bil kathafa, ya zamanto cewa wata jijiya tana maka barazana da ciwo da sauran abubuwan da suka shafi gaɓoɓinka. Sai abin da ya shafi na shida, faƙadani shahiya, ka ji mutum kwata-kwata baya sha'awar cin abinci, wa faƙadani wazan, kuma ka ji mutum nauyinsa ya ragu, domin in ba abinci dole a samu raunin jiki. Sai na bakwai, a alamul batsan, yawan ciwon ciki mai zafi, shi ma wannan alama ce. Sai na tara, al-imsak, shine mutum cikinsa ya ɗaure, ya yi ta kamar mai basir, au ishal, ko kuma mutum ya gudawa. Sai na tara na ƙarshe shine hudusu intifa fi batni, ya zamanto cewa cikin mutum ga ya riga yana ta murɗawa da sauransu, kamar in mace ce sai a ɗauka kamar ko al'ada ce da sauransu. To wa'annan duk alamomi ne ko kaɗan daga cikin alamomin cutar typhoid. Na'am. Na'am. Yawwa, sai abin da ya shafi magani. Zan kawo ga abubuwa guda 10 da 'yan uwa masu albarka, duk wanda Allah ya jarabe shi da cutar typhoid ko malaria, insha Allah in dai aka yi amfani da wannan, bi iznillahi ta'ala ka rabu da wannan cuta ta typhoid ko malaria har abada in Allah ya yarda. Matuƙar za a kiyaye abubuwan da suke janyo typhoid ɗin ko malaria. Abu na farko kuma abubuwan da za a, na'am, abubuwan da za a nema kamar da ni bayani, na farko a samu garin habbatu sauda cokali 3, sai garin ƙusul hindi cokali 3, sai garin tagargade cokali 3, sai ƙishin ruman, wato garin ƙishin ruman cokali 3, sai albabunaj shi ma cokali 3, sai makaduna cokali 3, sai garin citta cokali 3, garin raihan cokali 3, sai garin girfa cokali 3, sai garin buzul kitan cokali 3. Wa'annan su za a haɗa gu ɗaya, sai a samu hanya biyu za a yi amfani da su. In ma dai ka samu lita 1 ko ki samu lita 1 ta zuma, ki haɗa wa'annan garukan a juya sosai, a kwaɓa su, a riƙa shan cokali ɗaya sau 3 a rana, safe, rana, dare. In ma kuma a haɗa su gu ɗaya, a riƙa ɗiba ƙaramin cokali ɗaya ana zuba a shayi ba madara da safe, da rana, da daddare, kafin a ci komai da minti 30. Wannan shine, wa'annan su ne hanyoyi guda biyu wanda za a iya sarrafa wannan magani da shi. Na'am. Sai kuma ga waɗanda ba za su iya haɗawa ba, za su iya zuwa su same mu, akwai haɗaɗɗe insha Allah, za mu ba su shi a farashi mai sauƙi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta wannan namba 08038957488, 08038957488, ko kuma ku same mu a adres ɗinmu da yake kasuwar Tarauni, Rahama Dubai Shopping Complex. Insha Allah za ku same mu a wannan cibiya ta mai albarka, wato Ummul Qura Islamic and Herbal Center. Bi'iznillahi duk wasu matsaloli da suka shafi cutukan ku, bi'iznillahi ta'ala za mu yi muku bayani kuma za a ba ku magani daidai da matsalar take damun ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya, ya ƙare mu kuma lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Allah kuma ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya da yalwar arziki. Kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, nake muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.